Sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyukansa, aƙidarsa, maganganunsa gabaki ɗaya. Ko da za a ce mu'zami, wa in kana al-ghalib takhsisu ism al-sunna bima yata'allaqu bil i'tiqadi li'annaha asl ad-din. Zai yi wasu lokuta a ce a'a, ai sunna gabaki ɗaya ma ita ce asalin addini, domin duk wanda ya saba ma sunna to ana tsammanin fa zai fada cikin haɗari, domin Qur'ani ya baka labari: wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum adhabun alim. Kaga hanyar da manzon Allah yake bi ita ake ce ma sunna. To idan ku aka samu wani ya fada sabaninta, ana je mai tsoron gobe kiyama ya tashi cikin ainihin cikin mutane waɗanda ba su rabu a kiyama. To me ake ce ma kuma jama'a? Jama'a abin da ake nufi shine watan ijtima, sabanin tsintsinkewa ƙungiyoyi. Su ahalin sunna wal jama'a su ne ahalin sunna li'annahum tamassaku bi sunnati nabi sallallahu alaihi wa sallama wa hadihi. Abin da ke so in ce a nan shine watan idan aka ce su waye ahalin sunna, to ahalin sunna ba wata ƙungiya bace, ba wasu na ba ne, ba wasu mutane ba ne. A'a, duk wanda ya riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a i'tiqadihi, da kuma ya riko da zancen manzon sallallahu alaihi wajen ayyukansa, ya kuma yi riko da sunna ta manzon Allah wajen ajan maganganunsa, wannan shi ake ce mai ahalin sunna. Ba wani ba ne ake ce mai ahalin sunna wanda ya wuce irin wa'annan mutanen. Saboda bayan Allah ya ce waqtafu tariqatahu batinan wa zahiran. Su ahalin sunna su suke bin hanya ta manzon Allah a ɓoye da fili, kamar na faɗa ce wajen aƙidarsu da wajen ainihin maganganu da wajen ainihin dukkan sauran abin da kenan. Wannan haka sunan wa'inda malamai suka faɗa a nan. In ka duba cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiya, watan juz'in sa na 3, shafi na 358, haka yake nufi ce wannan su ake ce ma Ahlus sunna. Ahlus sunnati wal jama'a su ake ce ma humul jama'atu allati yajibu ittiba'aha, su ne wasu al'umma wanda ya zama dole ne su ya kamata a bi. Matuƙar kana buƙatar ka gama duniya lami lafiya, to su ya kamata ka bi domin neman tsira gobe kiyama.